ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.
لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله: وتغيب الحسن البصري عن الحجاج، فدخلوا عليه 6 مرات، فدعا الله عز وجل فلم يروه، ودعا على بعض الخوارج كان يؤذيه فخر ميتا. وصلة بن أشيم مات فرسه وهو في الغزو، فقال: اللهم لا تجعل لمخلوق علي منة، ودعا الله عز وجل فأحيا له فرسه. فلما وصل إلى بيته قال: يا بني خذ سرج الفرس فإنه عارية، وأخذ سرجه فمات الفرس. وجاء مرة بالأهواز فدعا الله عز وجل واستطعمه، فوقعت خلفه دوخلة رطب.
دوخلة.
نعم. فوقعت خلفه دوخلة رطب في ثوب حرير، فأكل التمر وبقى الثوب عند زوجته.
وبقي الثوب.
نعم. وبقي الثوب عند زوجته زمانا.
ثوب.
نعم. وبقي الثوب عند زوجته زمانا. وجاء الأسد وهو يصلي في غيلة بالليل، فلما سلم قال: أطلب الرزق من غير هذا الموضع، فولى الأسد وله زئير. وكان سعيد بن المسيب في أيام الحرة يسمع الآذان من قبل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أوقات الصلوات، وكان المسجد قد خلا فلم يبق غيره. ورجل من النخع كان له حمار فمات في الطريق، فقال له أصحابه: هلم نتوزع متاعك على رحالنا. فقال لهم:
أمهلوني
أمهلوني هنيهة. ثم توضأ فأحسن الوضوء وصلى ركعتين، ودعا الله تعالى فأحيا له حماره فحمل عليه متاعه. ولما مات أويس القرن وجدوا في ثيابه أكفانا لم تكن معه قبل، ووجدوا له قبرا محفورا في لحد
فيه لحد.
نعم.
فيه لحد في صخرة.
فيه لحد في صخرة، فدفنوه فيه وكفنوه في تلك الأثواب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci na Litinin daren Talata 26 ga watan Al-Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, kuma wanda ya zo daidai da 9 ga watan 11 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako cikin karatun littafin nan mai suna Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, wallafar Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 84. Malam yana ci gaba da ambata mana kaɗan daga cikin misalai na karamomin tabi'ai, bayan ya ambaci kaɗan daga cikin misalai na karamomin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A wancan satin mun fara jin magana akan Amir ibn Abi Qais, Amir ibn Abd Qais, wanda sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sunan shi Amir ibn Abdullah al-Anbari, da mun ce ya riski zamanin jahiliya kuma ya musulunta, amma bai samu ganin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, domin lokacin da ya zo Madina ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya koma ga Allah, ya riski khalifancin Sayyidina Abubakar, kuma ya kasance mutum ne mai yawan ibada da yawan tsoron Allah, yana da matuƙar ƙoƙari wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abin da malam yake gaya mana, wanda shine muka karanta a gurguje, yana cewa wada Allah ta'ala an yuhawwina alaihi at-tahura fi shita. Ya roki Allah ta'ala ya sauƙaƙa masa, ya sassauta masa sha'anin tsarki a lokacin, wato a lokacin tsananin sanyi. Fakana yu'ta bil ma'i lahu bukhar, sai ya kasance ana zo masa da wani ruwa wanda yake tiriri, wato yakan samu ruwa mai tiriri tafasasshe a lokacin kuma ana tsananin sanyi, wanda wannan wata karama ce daga Ubangiji Allah ya masa, ba wai ya tanadi abin tafasa ruwan ba da dafa ruwan, saboda kasancewarsa mai yawan ibada. Saboda haka ko da yaushe yana yawan ta'amuli da ruwa wajen alwala, kama ruwa da alwala, kama ruwa da alwala. Don haka ba zai yiwu ba a ko da yaushe wato sai ya tafasa ruwa, ga tsananin sanyi ana da shi. Kuma kamar yadda muka gabatar a baya cewa shi wannan bawan Allah bai yi aure ba, bai riƙi mata ba, ballantana ya samu wacce za ta riƙa taimaka masa wajen wannan yawan wannan dafa ruwan. Kuma ko da ma yana da mata, ba lalle ba ne ita ta iya jure abin da shi yake na ibada. Tsakar dare zai tashi yana ibada, zai riƙa tayar da ita ne domin ta dafa masa ruwa, kaga akwai wahalarwa. To saboda haka sai ya roki Allah ya samun masa sauƙi ta yadda zai riƙa samun ruwa mai ɗumi wanda zai yi alwala da shi, in buƙatar wanka ta kama yayi da shi. To shi kenan sai ya kasance ana kawo masa ruwa, sai ya kasance yana samun ruwa har ma tururi yake saboda ɗumi. Wada'a rabbahu. Wannan kissar Ibn Mubarak ya kawo ta a cikin Kitabuz Zuhd. Ibn Mubarak ya ruwaito wannan batun wannan sauƙi da ya samu a cikin littafinsa Az-Zuhd. Wada'a rabbahu an yamna qalbahu min ash-shaytan wa huwa fi as-salati falam yaqdir alayhi. Kuma ya roki Allah ta'ala ya tsare zuciyarsa, ya tsare zuciyarsa daga waswasin shaiɗan lokacin da yake sallah. Kada Allah ta'ala ya bawa shaiɗan damar wasa da zuciyarsa yayin da yake sallah. Kuma Allah ta'ala ya karɓa addu'arsa, ya kasance baya tuna komai. Har ana tambaye shi cewa bima za tuhaddithu nafsaka wa anta fi salah? Qala uhaddithuha qiyamaha bayna yaday rabbi wa munsarifi. Da me kake zantar da zuciyarka? Wato me kake sakawa a zuciyarka lokacin da kake sallah? Sai ce abin da nake sakawa shine tsayuwa ta gaba ga ubangijina, da yadda zan bar gaban ubangijina, za a ce da ni tafi aljanna ko za a ce da ni tafi wuta. Wannan shi nake sakawa, shi nake zantar da zuciyata lokacin da nake ibada. Saboda haka kaga shaidan baya samun damar wato wasa da hankalinsa a cikin sallah. To wannan ita kanta karama ce, tunda abu ne wanda zuciyarka ta zan tana tafiya wani wadi, wani guri lokacin da kake sallah, wani abu ne wanda kusan da yawa kusan shine galibi. Da wuya a samu wanda zai ce yana sallah zuciyarsa bata ɗarsa masa komai ba sai sallar kawai. To shi ya samu wannan. Wata ghayyaba al-Hasan al-Basri an al-Hajjaj فدخلوا عليه 6 مرات فدعا الله فلم يروا، ودعا على بعض الخوارج كان يؤذيهم فخر ميتا. وتغيب الحسن البصري، الحسن البصري يا قوي عن الحجاج، يا قوي وحجاج، حجاج ابن يوسف الثقفي، wani wanda aka sani da wato da zalunci da ta'addanci a wancan lokacin. Fadakhalu alaihi, sojojinsa ko zabaniyawan Hajjaj sun shiga gidansa nemansa, sun shiga gidan Al-Hasan al-Basri suna nemansa 6 marrat, har sau 6 yana gidan. Fada Allah, amma ya roki Allah ta'ala, falam yarauhu, basu iya ganinsa ba. Al-Hasan al-Basri ɗaya ne daga cikin manyan tabi'ai, Yana daga cikin manyan tabi'ai ta fuskar daraja da falala, ba wai ta fuskar shekaru ba. In ta fuskar shekaru ne da tsabaka, yana cikin ƙananan tabi'ai, saboda ya rasu hijira tana shekara 110. Amma a daraja da falala to yana da girman sha'ani ƙwarai da gaske. Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri, sunan babansa Yasar, sunan babansa Yasar, babansa maula ne, wato bararren bawa ne, an same shi ta hanyar bauta ne. Haka nan mahaifiyarsa ana cewa da ita Khaira, an ce maula ce, maulatun ce li Ummi Salama, wato bararriyar bawa baiwa ce ta Ummu Salama, Ummul mu'minina, zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallama. To zaka da mahaifinsa da mahaifiyarsa dukkaninsu mawali ne, dukkaninsu ba yantattun 'ya'ya ba ne, an same su ne ta hanyar wato bauta, sannan daga baya aka yanta su. To sauraka Al-Hasan al-Basri ya taso a gurin mahaifiyarsa, kuma ya taso a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda wacce wanda ya taso a gidan Ummu Salama, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso. An ce ba wani lokaci idan ta mahaifiyarsa Ummu Salama din ta sa ta wani aiki ko ta aike ta bata gidan, in yana kuka takan bashi nonanta, kuma sai Allah ta'ala ya samar masa da nonon, ka kamar ma ya sha nonon Ummu Salama. An haife shi abin a ƙarshen shekarun khilafar Umar, ya riski shekara 2 daga cikin khilafar Umar, wato halifancin Umar. Ummu Salama ta kasance tana fitar da shi idan sahabbai sun zo, ta fitar da shi, Sayyidina Umar ya ɗauke shi ya masa addu'a. Sayyidina Umar ya ta masa addu'a cewa Allah ta'ala ya bashi ilimi, shi Allahumma faqihuhu fid din, shi Allah ya bashi ilimi. Sai kuma ya kasance yana daga cikin manya-manyan waɗanda suke da matuƙar ilimi ƙwarai da gaske. Malamai da yawa sun yabe shi, an yabe shi, don wasu daga cikin malamai ma suke cewa da a ce ya riski sahabbai, ya samu a cikin shekarunsu, wato shi ma ya taso da shekaru irin abin nan, irin waɗanda suke tasowa ko su riski abin nan, ko da ba su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sun riƙi sahabbai. Ya ce to da yana cikin na gaba gaba, to da zai kasance cikin na gaba da gaba gaba gaba. Ali ibn Zaid shi yake faɗar wannan, yake cewa ya ji ilimi daga Ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib, ya ji daga Urwa, ya ji daga Al-Qasim, ya ji daga wasu manya-manyan tabi'ai irin waɗannan. Ya ce wa ma ra'aitu mithla al-Hasan, amma ban ga kamar al-Hasan al-Basri ba. Ce law adraka as-sahaba wa lahu mithlu asnanihim ma taqaddamu, da ya riski sahabbai yana da irin shekarunsu, to ba za su tsere masa ba, wato zai zama a cikinsu. A Yunus ibn Ubaid yana cewa ama ana fa inni lam ara ahadan aqraba qawlan min fi'lin min al-Hasan. Yace ni dai ban taba ga mutumin da maganarsa da aikinsa babu bambanci ba sai Hasan. Abin da yake faɗa shi yake aikatawa, to baya faɗar abu tare da cewa shi baya aikata shi. Ar-Rabi ibn Anas shi ma tabi'i ne, yake cewa ikhtalaftu ila al-Hasan 10 sinin aw ma sha Allah, falaysa min yawmin illa asma'u minhu ma lam asma' qabla dhalika. Ci shekara 10 bana fashi majalisin al-Hasan al-Basri, da yana da majalisi da yake karantarwa. Ci shekara ta 10 kullun sai na je majalisinsa, amma ban taba zuwa na dawo, ban dawo da sabon abu ba. To duk sanda zan je sai na ji abin da ban ji jiya ba. Saboda haka yana da falala ƙwarai da gaske. Auf ibn Abi Jamila yake cewa ma ra'aitu rajulan a'lama bi tariqil jannati min al-Hasan. Shi ban taba ga mutumin da ya san hanyar da za a bi a shiga aljanna ba kamar al-Hasan al-Basri. Daga cikin irin maganganun al-Hasan al-Basri yana cewa yabna Adam, wallahi in qara'ta al-Qur'ana thumma amanta bihi la yatulanna fi ad-dunya huznuk wala yashtaddanna fi ad-dunya khawfuk wala yakthuranna fi ad-dunya buka'uk. Al-Hasan al-Basri yake cewa ya kai dan Adam, na rantse da Allah in har ka karanta Al-Qur'ani sannan ka yi imani da shi, babu shakka, babu shakka ina da tabbacin cewa Sai damuwarka ta yawaita a duniya, sai tsoronka ya tsananta a duniya, sai kukanka ya yawaita a duniya. Wato inda zaka karanta Alƙur'ani ka fahimce shi kuma ka yi imani da abin da yake faɗa, to zaka ji damuwa ƙwarai da gaske, saboda yadda zaka riƙa ganin umarnin Allah subhanahu wata'ala ana ketawa, dole damuwarka ta yawaita. Zaka riƙa yawo kaga cewa ga dokar Allah ka karanta, ga umarnin Allah, ga haninsa, amma ga shi na ana ta keta wannan dokar, da haka damuwarka za ta tsawaita. Sannan tsoronka a duniya zai tsananta, don za ka yi ta tsoron yaya za ka je ka sadu da Ubangijinka, saboda irin yadda ka ga horon da Ubangijinka yake maka da umarnin da yake baka, da kuma irin tsananin azaba da uquba da ya yi tanadi ga waɗanda suka saba masa. Gashi ne yana ta faɗa Alƙur'ani, kuma ka yi imani hakan za ta faru. Babu shakka tsoronka zai tsananta, sannan kukanka zai yawaita. Shi yasa Ibrahim ibn Isa al-Yashkuri yake cewa ma ra'aitu ahadan atwala huznan min al-Hasan, ma ra'aituhu illa hasibtuhu haditha ahadin bi musiba. Yake cewa ban taɓa ganin wani mutum ba wanda in ka gan shi kullum kamar yana cikin damuwa irin al-Hasan al-Basri. Yace ban taɓa ganin shi ba face na yi zaton cewa akwai wata musiba da ta same shi, ko an masa mutuwa, ko wani abu ya samu na wani ɗan uwansa, yadda zan ga fuskarsa. Imran al-Qasir, Imran ibn Muslim al-Qasir yake cewa na tambayi al-Hasan al-Basri game da wata mas'ala. Na tambaye shi dangane da wata mas'ala, sai na ce da shi in ha'a yaquluna kaza wa kaza. Sai na ce da shi amma na ji fuqaha'u, wato malaman fiqhu masana shari'a, abin da suke cewa akan wannan mas'ala kaza da kaza da kaza. Sai al-Hasan al-Basri ya ce wa hal ra'aita faqihan bi ainika? Kai da idanka ka taba ganin faqihi masanin Allah? Ka gan shi? Sai ce innamal faqihu az-zahidu fi dunya al-basiru bi dinihi al-mudawimu ala ibadati rabbih. Yace ai wanda ya san Allah, ya san shari'ar Allah, ba wani ba ne, shine wanda yake gujewa duniya, kuma wanda yake da basira, yake da ido a sha'anin addininsa, kuma wanda yake mai dawwama akan bautar ubangijinsa. Shi wannan shine faqihi, shine wanda ya san Allah, ba wai magana ce ta ilimi ba. Saboda an san shi da maganganu irin waɗannan, har ma ta kasance wasu in sun ji maganarsa sai su zaci ma hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wasu daga cikin masu rauni sukan daga maganarsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashi dai shi yake faɗa, amma sai su ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda yadda magana ta yi daɗi, kuma yadda magana ta yi hikima, yadda magana ta zauna daidai, haka sai su zaci cewa ma ko ma hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, wanda kuma maganarsa ce. Shi yasa malamai suke cewa kana ya takallamu bi mashkatin nubuwa, wato daga wato ƙofar annabci, daga nan yake magana, wato abin da yake samu yana samun shi ne daga hasken annabci, maganganu irin na annabawa. Shi yasa wanda daga cikin malai yake cewa ma ra'aitu ahadan kalamuhu ashbaha bi kalam al-anbiya ibn al-Hasan al-Basri. Ban taba ganin wanda maganarsa tana kama da maganar annabawa irin al-Hasan al-Basri. Saboda haka ya kasance mutum ne wanda wato ko da yaushe majalisinsa cike yake da masu neman ilimi, fanni fanni, nau'i nau'i. Cikin irin maganganunsa yana cewa al-Hisham ibn Hassan yana cewa na ji Hassan al-Basri yana rantsuwa, ya halifu billah, yana rantsuwa yana cewa ma a'azza ahadun ad-dirham illa adallahu Allah. Yace babu, na rantse da Allah, inji al-Hasan al-Basri, ya ce na rantse da Allah babu wani wanda zai ɗauki dukiya, zai ɗau kuɗi da daraja, sai Allah ya kaskantar da shi. Wato wanda zai riƙa girmama dukiya akan dukiya, zai ce wallahi akan ni fa akan kuɗi ba da mutunci, ni fa akan kuɗi wallahi sai mu bata da kowa. Ka san akwai masu irin wannan magana, ce ni in dai maganar kuɗi ce gaskiya ni ba da mutunci, ba ni da haƙuri, ba ni da kaza, ba ni da kaza. Wato shi ka iya taɓa komai, ka iya dukan ɗansa, kamar ɗansa, ka zagi baban shi, duk zai iya shuriya, amma kar ka taɓa kuɗinsa.
To Al-Hasan al-Basri ya ce to duk wanda kaga irin wannan yana girmama kuɗi, sha'anin dirhami, ya ce to ƙarshen sa sai Allah ya wulaƙanta shi. Yana cewa bi'sar rafiqan dinar wa dirham la yanfa'anika hatta yufariqak. Yace tir da waɗannan abokai, dirhami da dinari, naira da dala, ya ce tir da su, ya ce ba za su amfane ka ba sai sanda suka rabu da kai. Ai ya kamata abokinka sanda kuke tare ne zai amfane ka, to su sanda kuke tare ba amfane ka za su yi ba, sai sanda ka ɗauke su ka bayar da su fi sabilillah, sun rabu da kai fi sabilillah, sannan ne za su zama masu amfani gare ka. Ce to waɗannan wani irin abokai ne ba su amfani ka ba sai kun rabu. To ire-iren waɗannan suna nan da yawa wanda Al-Hasan al-Basri maganganu ne irin nashi. Daga ciki akwai abin da Abu Sa'id ibn al-Arabi ya kawo a cikin littafin Tabaqatun Nusak, yake cewa kana ammatu man zakarna minan nusak ya'tuna al-Hasan. Yace da yawa daga cikin masu bautar Allah da muka ambata a cikin littafin mu suna zuwa majalisin Al-Hasan al-Basri, wa yasma'una kalamahu, kuma suna sauraron maganganun da yake yi, wa yuz'inuna lahu bil fiqh, kuma suna wato sallama masa, suna sakan masa ragamar sha'anin fiqhu fi hadhihi al-ma'ani khasatan, a gangane da waɗannan al'amura na ibada na bautar Allah musamman. Yace wa kana Amr ibn Ubayd wa Abdul Wahid ibn Zaid min al-mulazimin lahu. Amr ibn Ubayd wa ɗaya ne daga cikin ru'usul Mu'tazila. Amr ibn Ubayd ɗaya ne daga cikin manya-manyan shugabannin Mu'tazilawa, shi da Wasil ibn Ata. Sai dai ya shahara da zuhudu da gudun duniya, kamar yadda wani yake cewa kullukum yatlubu saydan, kullukum yamshi ruwaidan, kullukum yatlubu saydan ghairu Amr ibn Labidi. Yace ko ghairu Amr ibn Ubaidi, ya ce kowanne daga cikin ku, yana magana ne akan malaman zamanin sai, ya ce kowanne daga cikin ku tafiya yake irin ta takama, tafiya yake irin ta takama, sannan kowanne daga cikin ku yana neman ya samu ya taka babban kulli. Yace banda Amr ibn Ubayd. To amma duk da haka yana daga cikin ru'usul Mu'tazila. To yana daga cikin wanda suke lizimtar halqa ta Al-Hasan al-Basri da shi da Wasil ibn Ata. Cewa kana lahu majlisun khasun fi manzilihi, yana da majalisinsa na musamman a gida da yake yi, gidansa da yake yi. La yakadu yatakallamu illa fi ma'ani az-zuhdi wan nuski wa ulum al-batin. Baya magana sai akan abin da ya shafi ba wato ma'anoni, maganganu na gudun duniya da bautar Allah da ilimi wanda yake mai zurfi, irin waɗannan yake faɗa. Fa in sa'alahu insanun ghayraha tabarrama bihi, idan wani yayi masa irin wata tambaya da ba wannan ba, yakan nuna ƙosawarsa da ita. Wa qala inna ma khalawna ma ikhwanina natadhakar, ya ce mu mun haɗu ne a nan domin mu tuna wa juna Allah. Yace fa amma halqatuhu fil masjid, amma a masallaci kuma fa kana yamurru fiha al hadith wal fiqh wa ilm al qur'an wal lughah wa sa'ir al ulum. A nan gurin za a yi maganar hadisi, za a yi maganar fiqh, za a yi maganar ulumul qur'an, za a yi maganar lugha, za a yi maganar sauran ilimin muka. Wa kana rubbama yus'alu an at-tasawuf fa yujib, akan tambaye shi abin da ya shafi sufanci, wato abin da ya shafi ibada, an-nusuk. Akwai at-tasawuf a wancan musamman al-Basra, daga nan ne ilimin sufanci ya fara, aka fara samu masu yankewa daga sha'anin mutane su koma bautar Allah. Dan da wannan al'amarin sufanci ya fara, kamar yadda ina jin mun sha bayani, daga baya aka shigo da al-falsafa al-ishraqiyya, abin da suke cewa al-falsafa al-ishraqiyya, har aka kai ga allantar da mutum don saboda bautar Allah a ce zai iya zama Allah. Wa kana minhum man yashabuhu lil hadith, ce akwai daga cikin wanda yake zuwa ya zauna gurinsa saboda ya ji hadisi. Wa minhum man yashabuhu lil qur'an wal bayan, akwai wanda yake zuwa dan ya ji alqur'ani ya ji bayani. Wa minhum man yashabuhu lil balaga, akwai wanda yake zuwa dan kawai ya ji balaga. Wa minhum man yashabuhu lil ikhlas wa ilm al khusus, akwai wanda yake zuwa kawai dan ya ji magana akan ikhlasi da magana akan zuciya. Fiqhul qulub shine ilmul batin, shine suke kira ilmul batin a lokacin fiqhul qulub, abin da ya shafi tawakkali, abin da ya shafi fata ga ubangiji, abin da ya shafi al khawf war raja, wani abu ne wanda ya shafi zukata. To shine suke kira ilmul batin, ba ilmul batin irin wanda sufaye suke cewa kowace aya tana da baɗini tana da zahiri.
Sai ya ce ka Amr ibn Ubaid wa Abi Jahir wa Abdul Wahid ibn Zaid wa Salih al-Murri da sauransu wanda suka shahara da sha'anin ibada. To wannan shine Al-Hasan al-Basri a taƙaice. Al-Hasan al-Basri a lokacinsa Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, wanda yana ɗaya daga cikin kwamandojin yaƙi na daular Banu Umayya, tahdid a wancan lokacin Abdulmalik ibn Marwan. Abdulmalik ibn Marwan ya yi amfani da shi wajen murƙushe abokan gabansa na siyasa wanda ake rikici da su, irin su Mus'ab ibn Zubair a Iraki da Abdullahi ibn Zubair a Makka. To Al-Hasan al-Basri, abin Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, bayan murƙushe Mus'ab ibn Zubair a Iraki ya kasance shine gwamna al-Basra. Irin mutane irin su Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi waɗanda suka shahara da zalunci da rashin tsoron Allah da mugunta, zai yi wahala Al-Hasan al-Basri ya goyi bayan su. Don haka cikin wa'azuzzukansa dole a samu wasu kalmomi waɗanda za su ji cewa da su yake. San wanda yake kamar yadda Bahaushe ce, mai kaza aljihu baya jimirin as. So da ya ji an ce as, zai ce kazar aljihunsa aka san ake wa as, ko da ba a san da ita ba ma, to sai ce da shi ake. To wannan ta sa ya nemi a kamo shi, a kamo Al-Hasan al-Basri, kamar yadda ya sa aka kama Sa'id ibn Jubair ya yanka shi, masa ya sa aka yi masa yankan rago, duk iliminsa, duk abin nan ɗinsa. To haka ya sa a kamo Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri sau shida ana zuwa gidansa neman sa, zamariyansa su je gidansa neman sa, amma ya addu'a ya ce Allah kakka nuna musu ne. Saboda ka yana gidan, amma su shiga su gama bituwa su fito ba su gan shi ba. To kaga wannan karama ce. Sannan wada'a ala ba'd al-khawarij kana yu'dhihim fa kharra mayitan. Haka nan yayi addu'a ga wani daga cikin khawarijawa, don a lokacin su ma khawarijawa suna tashan su, kuma khawarijawa irin su Qatari ibn Fuja'a suna tashan su a lokacin, su kai hari nan, su kai hari nan, ba wanda suke kashewa suke illantawa sai musulmi, cewa za su tsarkake musulmi daga kafirci saboda musulmi sun kafirta suna hukunci da wata shari'a ba ta Allah ba. Saboda haka suna ta kai hare-hare. To akwai wani mutum wanda bakharije ne, Ibn Rajab ya kawo kisar a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam nashi, yake cewa wani mutum yana daga cikin khawarijawa, kana yaksha majlisa Al-Hasan al-Basri, yana zuwa majalisin Al-Hasan al-Basri ya zo sauraron, ya zo da sunan sauraron karatu, amma yu'zihim, in ya zo banda cutar da waɗanda suke gurin ba abin da yake yi, sai dai a yi ta jin baƙaƙen maganganu daga bakinsa da kalmomi na ɓaci. To shine ce falamma zada adha, yayin da cutarwarsa take ta ƙaruwa ta tsananta, sai Al-Hasan al-Basri sai ya ɗaga hannu sai addu'a, ya ce Allahumma qad alimta adhahu lana fakfina bima shi't. Ya Ubangiji, ka san yadda mutumin da yake ceton mu, yake cutar da mu, ka isar da mu shi sharrinsa da abin da ka ga dama. Fa kharra ar-rajulu min qamatihi, mutumin na tsaye kawai sai aga ya yanke jiki ya faɗi. Fama humila ila ahli illa mayyitan, da haka ba a ƙarasa da shi gida ba face ya zama matacce. Allah ta'ala ya karɓi addu'arsa nan take, Ubangiji ta'ala ya raba su da shi. To duk wannan yana daga cikin karamomi da Allah ta'ala ya yi ma wannan bawan Allah. Malam ya ce Wasilatu ibnu Ashyam, Silatu ibnu Ashyam al-Adawi, daga kabila Adi ibn Rabab, ba kabila Adi Banu Adi ba. Al-Adawi nisba ce ila Adi ibn Rabab, shine Adi ibn Abd Manah ibn Ad ibn Tabakha. Wannan tabi'i ne wanda yake shahararre, kuma yana daga cikin waɗanda suka shahara da ibada da bautar Allah da gudun duniya. Malam yake ce mana mata farasuhu wa huwa fil ghazwi, ana tsakiyar yaƙi, abin nan ɗinsa, dokin sai ya faɗi ya mutu. Faƙala Allahumma la taj'al li makhluqin alayya minna, sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, kakka sanya wani daga cikin halittunka ya riƙa mun gori. Wato idan ya nemi taimakon wani ya bashi aron dokinsa ko ya goya shi akan dokinsa, wata rana zai iya goranta masa, da muna tafiya kai ba matsala ce ta sami ka ba, dan ni na taimaka maka ba yanzu shine kuma yanzu zaka riƙa yi min kaza da kaza da kaza. Ce to Allah kakka sa wani ya riƙa min irin wannan gorin. Sai ya daga hannu yayin wannan addu'a, fa ahya lahu Fa ahyahu lahu, sai Allah ya raya masa wannan dokin. Falamma wasala ila baitihi, yayin da ya hau dokin aka karasa gida, qala ya bunai, sai ya ce wa ɗansa, khudh sarjal bait faras, ɗauke siddin wannan doki, cire masa siddinsa, fa innahu ariya, wannan doki ba namu ba ne, na aro ne. Fa akhadha sirjahu, sai ya ɗauke sirdin, fa mata alfaras, sai dokin ya faɗi ya mutu. Wannan Ibn al-Jawzi, Ibn al-Mubarak a cikin Kitabuz Zuhud ya kawo wannan kissar. Ibn al-Mubarak ya kata a cikin Kitabuz Zuhud, sai dai abin nan a Sifatu Safwa shi ma Ibn al-Jawzi ya kata, sai dai su abin da suka faɗa sun ce wato bacewa ta yi, Allah ta'ala ya da masa da ita. Sannan yake cewa waja'a marratan bil Ahwaz, wata rana a al-Ahwaz, wani guri ne wanda yanzu yana kudancin Iran. Fada Allah azza wa jalla wastat'amahu, sai roki Allah ya bashi abinci, ya nemi Allah ta'ala ya bashi abinci, ya ciyar da shi abinci. Fa waqa'at khalfahu dawkhalata ratbin, abin afwan, dawkhalata ratbin, sai kwandon dabino rutab, dabino wanda yake ninanne, sai kawai ya ji ya faɗo a bayansa, fi thawbil haririn, a cikin wani kyalle na alharir. Fa akala, ya juya ya ci dabino, fa akala tamra, ya ci dabino. Wa baqiya thawb inda zawjatihi zamanan, wannan kyalle kuma ya ci gaba da zama a wajen matarsa har zuwa wani lokaci. To wannan kissa ita ma kissa ce wacce take ta tabbata, yana daga cikin karamominsa wanda Ibn abin nan Zahabi yana cewa karama ce sabita. Humayd ibn Hilal shi ya ruwaito ta. Humayd ibn Hilal shi ya ruwaito wannan kissa wanda tana cikin Hilyatul Awliya na Abi Nu'aym. Shi Humayd ibn Hilal yana ya ruwaito ta daga Sila, shi Sila ibn Ashyam yana cewa wata rana mun fita wata alƙarya, wa ana ala dabbati fi zamani fiyudul ma, a lokacin ana wani ruwa ma mako mai ambaliya, muka fita ina kan dabbata. Fa ana asiru ala musannatin, ina tafiya akan dam, akan ginin dam. Fasirtu yawman la ajidu ma akulu, na yi tafiyar yini guda ba tare da na samu abin da zan ci ba. Falaqiyani iljun yahmilu ala atiqihi shay'an, sai na haɗu da wani arne, shine ilj, sai na haɗu da wani arne yana ɗauke da wani abu a kansa, ya ɗauko wani kaya ko abinci a kansa. Fa qultu da'hu fa idha huwa khubz, sai nace aje wannan kayan, aje ƙasa in gani. Da ya aje gurasa ce. Fa qultu at'imni, sai nace to ka bani abin da zan ci a ciki. Fa qala in shi'ta walakin fihi shahmu khinzir, in ka ga dama ka ci, amma fa akwai kitsan alade a ciki, mun gasa ta ne da kitsan alade, in za ka ci ka ci. To in kai ne sai ka ce illa wa man turra ghaira bagin wala adin fala isma alaihi. Yau ko alhanzir din ne ba na ci ba, sai kawai ka ce kai bar maganar kitse, yanzu yunwa ce, ko in ci ko in mutu. Sila ya ce fataraktu, sai na ƙyale shi, na ce ta ɗauki kayanka ka tafi. Sun malaƙaitu akhar, sai na haɗu da wani shi ma. Faƙultu at'imni, na ce ba na abincin da yake hannunka in ci. Qala huwa zadi li ayyam, sai ya ce kaga wannan abin da ka gani a tare da ni, abin nan ɗina ne, guziri na ne na kwanaki, a lissafe yake, kullum akwai abin da zan ci har in je garin da zan je. Saboda haka akwai na yanzu, akwai nan anjima. Saboda haka in har na baka, fa inna qastahu aj'atani, in har na baka kaci to zai ragu, kuma zaka jefa ni cikin yunwa. Fataraktu, ya ce sai na ƙyale shi, nace a to je ka kan ja maka bala'i. Yace fa wallahi inni la asir, ya ce na rantsi da Allah ina cikin tafiya, idh sami'tu khalfi wajbatan ka wajbati at-tayr, sai na ji wani ƙara a bayana kamar ƙaran tsuntsu, kamar tsuntsu ya faɗi haka. Faltafattu, sai na juya, ina juyawa, fa idza huwa shay'un malfufun fi sibbin abyad, sai kawai na ga wani abu an nade shi a cikin wani kyalle fari.
Fa nazaltu ilai, sai na je na duba. Fa idza dukhallatan min rutabin fi zamanin laysa fil ardi rutba. Sai kawai na ga wani kwando ne a ciki da dabino, wato nunanne, a lokacin kuma ba lokacin samun dabino ba ne. Fa akaltu minhu, na ci na ƙoshi. Thumma lafaftu ma baqiya, sauran kuma na nade shi. Wa rakibtu faras, na tafi na hau doki na kama hanya. Wa hamaltu ma'i nawahunna, na ɗauki ƙwallon dabinan ma da na ci, na ɗauki ƙwallon na tafi da shi. Jarir ibn Hazim yake cewa Aufa ibn Dilham ya bani labari, yake cewa ya ga wannan kyallan tare da matarsa, fihi mushaf, wannan kyallan ya gan shi da Qur'ani haka, ta sa ta rufe Alqur'ani da shi. Thumma fuqida ba'du, bayan wani lokaci kuma aka neme shi aka rasa, wato wataƙila bayan ta rasu kuma sai aka nemi kyallan aka rasa, Allah ya batar da shi. Zahabi yake cewa fa hadhihi karamatun sabita, wannan karama ce tabbatacciya ta fuskar isnadi, karama ce da tabbata ta fuskar isnadi. To shine a nan Ibnu Taymiyya yake ambata. Sannan ya kawo yake cewa waja al-asadu wa huwa yusalli fi ghaizatin bil layli, yana sallah a cikin itatuwa, bishiyoyi haka a cikin daji da daddare, sai zaki ya zo masa. Falamma sallama, yayin da ya sallama, wato ya yi sallame sallar da yake yi, zakin na kusa da shi yana gurnani. Qala lahu utlubu rizqa min ghairi hadha al-mawdi, ya ce je ka nemi abincinka ba a nan ba, je ka wani gu ka nemi abincinka ba a nan ba. Fa walla al-asad wa lahu za'ir, zakin ya juya ya tafi yana gurnani, yana kuka. Ita ma wannan kissar Ibn al-Mubarak ya kata a cikin Kitabu Zuhud, Ibn Ma'i abin Abu Nu'aym ya kawo ta a cikin Kitabu Zuhud, da sanadin ta yana da rauni. Yake cewa kharajna fi kazatin ila Kabul. Asalin kissa yake cewa mun fita yaƙi ne zuwa Kabul. Kabul an san Kabul yanzu ita ce babban birnin ƙasar Afghanistan, abin Afghanistan. Shi Hammad ibn Ja'far ibn Zaid, mahaifinsa Ja'far ibn Zaid shi yake ba da labarin, ya ce mun fita yaƙi zuwa Kabul, wa fil jayshi Sila, akwai Silatu ibn Ashyam a cikin wannan rundunar. Fa nazalu, sai muka sassauka a wani masauki. Fa qultu, sai shi Ja'far ibn Zaid sai ya ce la'armuqanna amalahu, ni kuma sai ni kam sai na sa ido akan yadda wannan bawan Allah yake aikinsa. Fa salla, sai na ga yayi sallarsa, summa taja, ya kwanta kamar mai bacci. Faltamasa ghaflatan nas, sai da ya kula cewa duk mutane yanzu sun yi bacci, ba su san me ake ciki ba. Thumma wasaba, sai ya firgigit ya tashi. Fadakhala ghaidatan, sai ya shiga cikin wata sarƙaƙiya ta itatuwa a jeji. Shi kuma tunda yana cewa sai ya bi shi ya ga me yake yi, ya ce fadakhaltu, ni ma sai na bi shi na shiga. Fatawadda'a, sai yayi alwala, wa salla, ya kama sallah. Thumma jaa al-asadun hatta dana minhu, sai can ga zaki ya zo ya matso kusa da shi. Shi wanda ya je kallon kwakwab ya ce fasa'attu shajara, ni ina ga haka sai na haye bishiya, tunda shi bai shirya ba. Ya ce shi sai ya haye bishiya. Afa tarahu iltafata ilaihi hatta sajad, ya ce kana tsammanin ya waiwaye shi ko waiwayensa bai yi ba, kawai yayi sujjadarsa. Zaki tsaye a kansa ya yi sujjada, kaga ka ya shirya in cinyewa ne a cinye shi cikin sauƙi. Fa qultu al'ana yaftarisuhu fala shay, shi al'ana yaftarisuhu, yanzu nan zai cinye shi, in ji shi wancan na kan itace. Ya ce to shi kenan ya kwanta, yanzu nan zai danne shi ya murƙushe. Ba abin da ya faru. Fajalasa, ya tashi daga sujjada, sun masallama, ya yi tahiyya, ya sallama, ya juyo ce ya saba, ya kai naman daji, utlubu rizqa bi makanin akhar, je ka nemi abincinka a wani guri daban. Fa walla wa inna lahu za'ir, ya ce sai ya juya yana wani kuka, tasadda'a minhu aljabal, kai ka ce dutse zai tsage saboda kukan da zakin yake yi. Falamma kana inda subhi, ya ce yayin da safiya ta yi, jalasa, sai ya tashi ya zauna, fa hamidallah bi mahamid lam asma' bi mithliha, ya riƙa yaban Allah da ya masa kirari wanda ban taba jin irin su ba. Thumma qala allahumma inni as'aluka an tujirani minan nar, aw mithli yajtari'u an yas'alaka aljanna.
Ya ce ya Allah, ni dai ka tsare ni daga wuta, ni yanzu kamata ina da ƙarfin halin da zan ce a bani aljanna, wato na kai in shiga aljanna, ni dai a kawar da ni kan shiga wuta, in ma a baki ko ba aljanna aka aje ni. To wannan shine Sila ibn Ashyam Abu Sahba, ana masa alkunya da Abu Sahba. Wani mutum ya ce masa, ya ce ya Abu Sahba, ra'aitu inni utitu shuhda wa anta shuhdataini, naga an bani, ni an bani amiyar zuma ɗaya, kai an baka amiyar zuma guda biyu. A mafarki kenan. Wani mutum ya ce na yi mafarki kai an baka amiyar zuma biyu, ni an bani ɗaya. Sai Sila ya ce da shi, Sila ibn Ashyam sai ya ce da shi, tastashhid wa ana wabni, zaka mutu a gurin yaƙi, ni ma zan mutu, ɗana ma zai mutu. Saboda ka kai ne mai amiya ɗaya, ni kuma biyun da ka gani ne ɗana ne. To a wani yaƙi da suka fita, yaƙi da Turkawa a Sijistan, a nan Sila lokacin da aka nemi a cinye musulmi da yaƙi, sai Sila ya ce wa ɗansa, ya bunai irji ila ahlika ila ummika, ce yaro kuma wajen uwarka, kuma gida, wannan yaƙin ya fi ƙarfinka. Sai ɗansa ya ce ya aba, turidul khaira li nafsika wa ta'muruni bir ruju, kai kana son alheri ga kanka, ni kuma ka ce in koma gida wajen babata. Sai ya ce to haka ne, shige gaba, wuce gaba. Sai ya wuce gaba, yayi yaƙi har aka kashe shi. Shi ma kuma ya zo ya abin nan, ya zo ya ci gaba da yaƙi, shi ma aka kashe shi a nan. To wannan shine Sila ibnu Ashyam, shine wanda Ibnu Taymiyyah anan yake faɗar wani abu daga cikin karamominsa da Allah ta'ala ya bashi. Shine yace wa kana Sa'id ibn al-Musayyab fi ayyam al-harra yasma'u al-adhana min qabr an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fi as-salah. Sa'id ibn al-Musayyab sayyidu tabi'in, tabi'i ne mashhuri wanda ya hada ilimin hadisi, ya hada fiqh da zuhudu da ibada da tsoron Allah. Jama'a bayna al-hadith wal fiqh wal zuhd wal ibadati wal wara', kuma thiqa ne kathirul hadith, yana da hadisai da dama. Kusa yana daga cikin waɗanda suka fi kowa ruwaito hadisan Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, saboda surukutaka da ke tsakaninsu da Abu Huraira, yana auren 'yar gidan Abu Huraira, wanda aka ya lazumci Abu Huraira. Mahaifinsa Al-Musayyab ibn Hazan sahabi ne daga cikin sahabbai. Musayyab ya kasance fi ayyamil harra. Ayyamul harra shine lokacin da aka yi wa Madina ƙawanya min jihatil harra. Al-harra shine abin da gabashin Madina, gabashin Madina wajejen Quba ɗin nan, ɓangaren Quba inda ake cewa al-Awali, to nan ake cewa al-harra, al-hara sharqiyya, a yanzu ce al-hara sharqiyya, to nan ne al-harra saboda duwatsun da suke wannan gurin. To ta wannan ɓangaren aka shigo aka yi wa Madina ƙawanya a zamanin Yazid ibn Muawiya shekara ta 69, lokacin da wasu daga cikin mutanen Madina suka ce ba za su yi mubaya'a ga Yazid ibn Muawiya ba. To Yazid ibn Muawiya sai ya turo wanda zai tirsasa su ko suna so ko ba sa so su yi masa mubaya'a, ya turo da Muslim ibn Uqba al-Murri. To a lokacin ya shigo da ƙarfi ya shige ta, aka yi kashe-kashe, aka yi abin nan ƙwace wa mutane kaya, aka kakkashe manyan mutane a lokacin. A wannan lokacin sahabbai da suke cikin Madina din a lokacin sun yi ƙoƙarin su hana wannan bore din. Su Abdullahi dan Umar da sauransu sun nuna musu cewa tunda mutumin nan ya zama shugaba ku yi masa mubaya'a, wannan shine tsarin musulunci, in ku ce za ku yi fito na fito to za a zubar da jini. Don haka sun ki yarda da wannan, amma daga ƙarshe dai waɗanda suka jagoranci abin, aka zo aka yi kashe-kashe, aka kashe jama'a da yawa, aka yi kwana uku ana kisa da kwashe dukiyar mutane da sauransu. To a wani lokacin duk an ɓaɓe, masu gudu duk sun gudu, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kowa, ba mai iya fitowa sallah. Sa'id ibn al-Musayyib sai aka same shi a cikin masallaci a Junudu Sham, waɗannan rundunar da aka turo su daga Sham suka same shi a masallaci, sai suke ganin kamar mahaukaci ne, tunda inda mai hankali ne ya kamata ya gudu. Sun gan shi zaune kawai, in lokacin sallah yayi ya je ya sallah. To a daidai wannan lokacin babu wanda zai fito, ba maganar ladan, ba maganar liman, duk an gudu.
Wasu sun shiga duwatsu kogo sun ɓoye, wasu sun far Madina ma gaba ɗaya, wasu sun kulle gidansu ba sa fita ko ina. To shi yana masallaci, shine shekara 40 yana zuwa masallaci, bai taɓa rasa takbiratul ihram ba, bai taɓa rasa kabbara harama ba. Saboda haka in lokacin sallah yayi, kawai sai ya riƙa jin wani kiran sallah yana tasowa daga inda kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Sai ya ji kiran sallah, to lokaci yayi, sai ya tashi, sai ya kabbara, iqama, ya sallarsa. Shine liman, shine ladan, shine mamu, shi kadai. Ce wa kana Sa'id ibn al-Musayyib fi ayyam al-harra yasma'u al-adhana min qabr an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi awqat as-salah. Wannan kissa tana cikin at-tabaqat al-kubra na Ibn Sa'd. Ce Sa'id ibn Musayyib ya kasance fi ayyam al-harra, a lokacin yaƙin Harra, yasma'u al-adhana min qabr an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yana jin kiran sallah daga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama fi awqat as-salah, a lokutan sallah. Wa kana al-masjidu qad khala, alhalin a lokacin babu kowa a masallaci, falam yabqa fihi ghayruhu, ba wanda ya saura sai shi kadai, shi kadai ya saura a gurin. Saboda haka a lokacin sai ya riƙa jin sautin kiran sallah daga nan. Sannan wa rajulun minan Nakha kana lahu himar, da wani mutum daga kabilar Annakha, kabilar Nakha kabila ce daga cikin kabilun Larabawa, ya kasance yana da wani jaki. Famata fi tariqi, sai wannan jaki ya mutu a hanya, wato ya fita yaki fi sabilillah, sai jakinsa da yake da tare da shi sai ya mutu a hanya. Faqala ashabuhu, sai abokan tafiyarsa suka ce, halumma natawazza'u mata'aka, ku taho mu rarraba kayansa, wato kayan da suke yake ɗauke da su na guzurinsa da ya dora akan jakinsa, yanzu ga jakin ya mutu, to ku zo mu rarraba kayan, wannan ya ɗaukan masa wannan, wannan ya ɗaukan masa wannan. Faqala lahum, sai ya ce da su, amhiluni hunaihatan, ku dan jira ni kaɗan, kar ku yi gaggawa. Thumma tawadda'a fa ahsana alwudu, ya alwala, ya kyautata alwalarsa, wa salla rak'atayn, ya sallaci raka'a biyu, wada Allah ta'ala, ya roki Allah ta'ala, fa ahya lahu himarahu, sai Allah ya tayar masa da jakinsa. Fa hamala alaihi mata'ahu, ya ɗauka kayansa, ya tafi, ya ci gaba da tafiyarsa. Wannan kissar tana da a cikin littafin Man Asha Ba'da al-Maut na Ibn Abi Dunya. Abubakar Ibn Abi Dunya ya kawo ta a cikin littafinsa Man Asha Ba'da al-Maut, wanda ya rayu bayan ya mutu. Ibn Kathir shi ma ya kawo ta a cikin Al-Bidaya wan Nihaya ta hanyar Ibn Abi Dunya. A cikin kissar yana cewa mutumin yayi alwala, yayi sallah, sannan sai yake cewa, Allahumma inni ji'tuka min Dathina mujahidan fi sabilik wa ibtigha'a mardatika, wa inni ashhadu annaka tuhyi al-mauta wa tab'athu man fi al-qubur, la taj'al li ahadin alayya minna, fa inni atlubu ilayka an tab'atha li himari. Thumma qama ila al-himar, فقام الحمار ينفض أذنيه فأسرجه وألجمه. قال الشعبي: فأنا رأيت الحمار بيء في الكناسة، يعني الكوفة. Yake cewa mutumin da ya tashi, sunan mutumin Nubata ibnu Yazid, kamar yadda ya zo a wata ruwaya cikin littafin shi Ibnu Abid Dunya, Nubatatu ibnu Yazid sunan mutumin kenan. Yake cewa ya alwala, yayi sallah, sannan ya ce, ya Ubangiji, inni ji'tu min Dathina, sunan gari ne Dathina ko? Yace na zo daga Dathina mujahidan fi sabilika, na fito daga wannan gari ina mai jihadi zuwa abin ina mai jihadi fi sabilika don ɗaukaka kalmarka, wabtigha'a mardatika, da neman yardarka, wa inni ushhidu annaka tuhyi al-mauta wa tab'athu man fil qubur, kuma ni na shaida cewa kana raya matattu kuma kakan tashi waɗanda suke cikin kaburbura. Na yi imani da wannan cewa sifar ka ce, kai mai raya matattu ne, waɗanda suka mutu aka binne su kana iya tashin su. La taj'al li ahadin alayya minna, kakkasa wani ya zan mai gori a kaina. Fa inni atlubu ilayka an tab'atha li himari, ina roƙonka ka tayar min da jakina. Thumma qama ila al-himari, sannan sai ya tashi zuwa jakinsa. Fa qama al-himaru yanfudhu idhnayhi, sai jaki ya tashi yana ta kakkaɓe kunnuwansa. Fa asrajahu wa aljamahu, ya sa masa sirdinsa, ya sa masa linzaminsa.
Sha'abi, Amir ibn Shurahil Sha'abi yake cewa na ga wannan dokin ana sayar da shi, wato mai shi ya gama amfani da shi ko ya rasu ya bar shi, an kai shi kasuwa a Kufa za a sayar da shi. Ce ni na gani. To ban sani ba za ka iya sayan wannan dokin wanda ya mutu ya dawo. To kaga shi ma wannan karama ce. Sai ya ce walamma mata Uwaisul Qarni ko Alqarani, afwan, Uwaisul Qarani, yayin da Uwaisul Qarani ya rasu, wa wajadu fi thiyabihi akfanan, sai suka samu likkafani a cikin tufafinsa, lam takun ma'ahu min qabl, likkafanin da ba su san da shi ba, ba su san da shi tare da shi ba. Wa wajadahu lahu qabran mahfuran fi lahdin fi sakhra, suka same shi da kabar, an gina masa kabarinsa a jikin wata, an yi masa lahadu a jikin wani dutse. Fadafanuhu fihi, suka binne shi a ciki. Wa kaffanuhu fi tilkal athwabi, suka kuma sa masa wannan tufafi, suka yi masa likkafani da shi. Wannan kissarsa tana cikin Alhilya ta Abu Nu'aym, ya kawo ta. A Uwaisul Qarni ɗaya ne, Uwaisul Qarni ɗaya ne daga cikin manyan tabi'ai, kuma daga cikin falalarsa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ishara zuwa bayyanarsa. Akwai hadisi a cikin Sayo Muslim, Muslim ya ruwaito shi ta hanyoyi daban-daban. Daga ciki akwai hanyar Zurara ibn Aufa daga Usair ibn Jabir, yake cewa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya kasance idza ata alaihi amdadu ahli al-Yaman sa'alahum afikum Uwais ibn Amir. Yace Umar ya kasance yayin da mutane suka zo masa daga Sham, daga Yaman, yana tambayar su a cikin ku akwai Uwais ibn Amir, saboda maganar da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan bawan Allah Uwais ibn Amir al-Qarani al-Yamani, wanda insha Allah kissarsa tana da ɗan tsawo, za mu bari sai karatu na gaba insha Allah mu faɗaɗa ta. Abinda muka yi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.